Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Bakan gizo ba ta yi. E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga ko ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ihe na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abba, ka yi haƙuri, kada ka ce na zaunar da kai.
Faɗi mana, babu komai.
Dama ka buƙaci in fito da mace da zan aura.
To, ka same ta ne ko yaya?
Ba wai na same ta ba ne, kawai dai Abba, har yanzu zuciyarta ta kasa amincewa da duk wadda za ta zo saboda babu wadda ta kwanta mu a rai har yanzu.
Ma'ana dai ka bar min zaɓi ni a hannuna kenan.
A wai dama ba haka ba ne Abba, kawai dai akwai abu da yake ta yawo a raina, ban san yadda za ka ɗauki maganar ba.
Faɗi mana, babu komai.
Abba, na fara ji a raina cewa idan Sumayya ta gama iddarta, ina so ka bani dama in aure ta, saboda wallahi Abba, har yanzu ni Sumayya ta kasa fita daga cikin zuciyata, na kasa cire ta a cikin raina.
Aliyu ne ya zo da wata magana.
Allah ya sa lafiya. Aliyu, me yake faruwa?
So yake fara neman auren Sumayya in ta gama idda. Abin da ya gaya min kenan.
Ikon Allah. Aliyu, ba za ka daina son Sumayya ba kenan.
Har abada Hajiya. Ni ma abin da na sani kenan, don ta yi aure babu abin da zai canza a cikin zuciyata. Saboda yanzu ne na riga na san kaddara. Na koyi ilimin saninta, na koyi ilimin karɓarta. Kamar ibada ce. Cikar imani kuma alamu ne na tsoron Allah. Ba dai gaskiya Hajiya ina son Sumayya. Wannan ne yasa har yanzu na kasa fitar da wanda zan aura. Abba, har yanzu Sumayya ce a cikin zuciyata. Amma sai dai tunda tana da miji bani da ikon yin magana. A yanzu kuwa tun da aurenta ya mutu, ba zan yi fatan kar ta koma gidan mijinta ba, amma in dai koma gidan Abba Galadima ba alkhairi ba ne. To ina fatan yan Ubangiji Allah ya ɗaura mun aure da ita. Shi yasa ma na bar abin a cikin raina ban gaya muku ba. Wannan ma na faɗa maka ne don kada ka ce ka buƙaci in fito da matar da zan aura kuma na yi biris da kai.
Mata kake so ya fitar Alhaji, kuma ya fitar, sai dai ba yadda kake tsammani ba.
Ba ka amince mu in ta gama iddarta in nemi aurenta.
Shikenan, ka bar komai a ranka, kar ma ka nuna mata wata alama har sai iddarta ta ƙare. Allah ya ba da sa'a.
Amin ya
Allah ya ba da sa'a. Shikenan, mu je. Bismillahirrahmanirrahim. Yawwa, sannun ku. Yau ina gajiya? Lafiya ƙalau. Lafiya alhamdulillah.
Ya ne sannun ku? Kuna lafiya? Ya gida?
Aliyu, waɗannan da su za mu tafi?
A za su je ofis su jira ni. Ku je ofis da Allah ku jira ni, za mu je mu zan raka Abba wani waje.
Amma Aliyu, waɗannan ai ya kamata ka yi musu aure tunda na ga sun nutsu sun zama mutane.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Kuma wallahi Alhaji muna da buƙata, magana ce dai ba mu ba.
La Alhaji, laifinmu ne. Ai daga ni har shi ba tsayayyu ne, shi yasa.
Yanzu dai ku je, ku je, za mu yi wannan maganar daga baya. Ku je.
Yawwa, to madalla.
Ku shiga mota.
An dai ga jarrabawa. Aliyu yakan faɗa min duk halin da aka shiga.
Kai dai bari Alhaji.
Da zaman da aka yi a kotu. Duk yana zuwa ya gaya mu. Don haka mu ƙara gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala tunda shi ya nufi fitowarta.
Gaskiya.
Su kuma waɗanda suka nufe ta da sharri, su da Allah.
Ai Alhaji, mun gode wa Allah. Amma shi Allah Subhanahu wa ta'ala yana can a madakata. Yana jiran duk wani azzalimi. Kuma Alhaji, a ƙare mana godiya gobe. Tun da aka fara zirga-zirga kotun nan, wallahi kullum muna tare. Ya nuna damuwarsa matuƙa akan lamarin. Ali, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya saka.
Amin, amin, amin.
Ai babu abin da za mu cewa da 'yan uwa da abokan arziki sai godiya.
Alhamdulillah.
Allah ya saka musu da alkhairi a irin ƙoƙarin da suka yi akan wannan al'amari.
Amin ya.
Musamman ma kai Alhaji. Muna godiya. Allah ya ƙara girma. Allah ya ja da rai.
Allah sarki.
Ka yi ƙoƙari sosai akan Sumayya, ka nuna mata soyayya matuƙa da gaske.
Haka ne, ai Sumayya 'yata ce ai.
Allahu akbar.
Sumayya 'yata ce, don ka yi wa 'yarka ai babu wani matsala. Sumayya, babu wata damuwa ko ba matsala?
Ba komai Abba.
To Allah ya albarka. Sun yi appeal ne?
Eh, ai da yake ba su yi appeal ba. Da ma dai a ce rigimar da gwamnati ake yi ne shine, to kuma daga baya masu ma suka zo suka gane gaskiyar magana.
Shikenan, sai mu yi ƙoƙari mu koma ko? Mar Rabi'u, dan Allah kada a yi ƙasa a gwiwa. In akwai wata buƙata ko ta kuɗi ko ta menene, kada a yi ƙasa a gwiwa. A bugo min waya ko a min text message ko kuma a kira Aliyu.
To Alhaji, ba dai za mu gajiyawa da cewa mun gode ba. Amma yanzu kan alhamdulillah. Ai Alhaji, tun baya ake ɗawainiya da mu. Tun baya ba ce ba a gaji ba. Ai Alhaji, mu da kai sai dai addu'a kawai, da fatan Allah ya ji kan magabata, Allah ya cika muradi, Allah ya ninka sutura Alhaji. Na gode, na gode.
To madalla, mu za mu wuce kenan. Amma dai bari in taɓa ruwan Rufaidan nan da ake ta zancen shi. To ai shi kenan. Aliyu, in za ka dawo ka taho mana da katan katan ko 15 ma. To sai an jima ku ko? Madalla. Madalla. Madalla.
Ai Alhaji, zumunci yanzu muka fara.
Insha Allah.
Yanzu muka fara.
Allah yadda. Yawa. Ina Aliyu yake ne? Me tsayayi kuma?
Dole ne mu gafarar ke Sumayya. Saboda da sa hannu na wannan tashin hankali ya same ki.
To ga min me laifinka? Kai da abin da ya faru ma baka wajen ka ce laifinka ne.
Eh mana, saboda da huɗu ba ta kika koma gida. Kuma a ran da kika koma gida a ranar wannan abin ya faru.
Ka daina ganin laifin kanka. Allah dai ya kaddara cewa sai ta mutu a ranar ne. Dama can ajalinta a ɗaki na yake, amma baka da wani laifi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ali? To ka ce ga inda ka makale.
Eh ai har Ai mun gama gaisawa, daman tafiya zan yi ma.
Alhaji na can yana jiran ka? Ok, to shikenan. Na can wajen ne ma.
To ba damuwa.
Na faɗo shi to ƙarfi, na faɗa ban so ai, yayye ban so ai, na ce ban so ai, dama labarin duniya kenan, wata rana ayo darawa, wata rana ko ayo kokawa.
Wayannan kuma su waye?
Baƙi ne daga gidan sarkin gabas.
To, je ka kawai ka saurare su. Za mu wuce kawai. Kar ka damu, kar ka damu.
To shikenan, sai an jima ku.
Yawwa.
Na gode.
A yanzu dai duk abin da kake ji game da ita ya kamata ka haƙura. Ba don tsoron mutane ba, sai don tsoron Allah. Haramun ne yin magana da wacce take cikin idda.
To abba, yanzu ko da a ce irin zuwa gaisuwa ne ko tura ko aika sako haka?
Duk bai kamata ka yi ba. Da a ce mijin mutuwa ya yi tana cikin takaba, to za ka iya yi ko domin ta san da kai. Amma mijin ba mutuwa ya yi ba, ko a yau ya ce zai mai da matarsa, zai mai da ita, saki ɗaya mata, kuma dole ne ta koma.
Abba, ka gane fa lokacin ba da mutumin nan ya aure a Sumayya fa akwai baiko na akanta, kaga shi ma ya haramun ya aikata.
To sai kai ma ka aikata haramun don wani ya aikata aikin haramci a kanka.
No, ba wai haka ba ne. Yanzu abba baka tunanin cewa ai ina ganin ni kamar ya zama rama cuta ga macuci ko?
Ba zai shiga ba. Kowa za a bashi zunubi ko ladan aiki gwargwadon abin da ya yi. A wancan lokacin ai ni ne na hana ka auren Sumayya ba shi ba. To idan ma laifin ne, ai ni na yi maka laifi.
A'a, abba ni baka taɓa min laifi ba gaskiya.
To ka dai yi haƙuri kamar yadda na faɗa maka. Ka yi fatan Allah ya sa ta ƙara iddar ba tare da ya mai da ita ba.
To Allah ya sa mu dace.
Amin amin. Kuma Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin ya rabbi abba, amin ya rabbi.
Musamman mai martaba ya taso mu ya ce mu zo. Kuma muna maganan nan ne da yawun shi. Dan Allah, a yi haƙuri da dukkanin abubuwan da suka faru. A yafi juna, ƙaddara ta faru.
Masha Allah.
Allah ya ji kan wanda ta riga mu gidan gaskiya. Dan Allah a yi haƙuri. Sumayya ta koma ɗakinta. Babu abin da zai sake faruwa insha Allahu.
Ki yi haƙuri ranki shi daɗe, amma Sumayya ba za ta ƙara komawa gidanku ba.
Ai mai martaba ma ya ce duk inda take so za a aje ta, ko da a cikin gidajen shi ne ko kuma a cikin gidan sarki.
Ina nufin ai gaskiya zaman Abba da Sumayya ya ƙare. Domin dama can ba zaman lafiya ake yi a cikin auren nan ba.
Haba dan Allah ke kuwa. Ba kai ne mahaifinta ba, ka saka baki mana.
Ni ne mahaifinta, amma ai zancen na mata ne. Inda ana buƙatar in saka baki, to da maza ne za su zo mu tattauna. Kuma ko da mazan suka zo, to abin da kuka ji a bakinta shi za su ji a bakina don matsayar mu kenan.
Amma malam, ya kamata a ce ka sa baki, saboda magana na maza ne, kuma sun ce namiji ne ya aiko su. Ko ya kika gani?
To shikenan, ka ba su amsa.
Ranki yaɗe tare da girmamawa, ina ba ku haƙuri, Sumayya ba za ta koma gidan nan naku ba.
Haba, mai martaba fa muka ce muku ya aiko mu.
To mai martaba ubanta ne? Ba fa shi ya haife ta ba, sannan ba a garin Gabas take ba, kuma ko da a garin Gabas take ba shi da iko da ita.
Maimuna, ya isa haka.
Dakata malam, bai isa ba wallahi. Suna ina lokacin da aka je aka kulle min yata a prison? Suna ina aka kai ta kotu za a yanke mata hukunci akan kazafin da aka yi mata na kisan kai? Bata ji ba bata gani ba. Ca nake gabaki ɗaya 'yan gidansu ca aka yi ƙauracewa suka babu wanda ya je inda take. Ko ba mai martaba ba ne ba da umarni Abba Galadima ya saki Sumayya?
Gaskiya ne.
A'a, gaskiya ki yi a hankali. Kar bakin ki ya kubuce ki dingi faɗin maganganu marasa daɗi kan mai martaba. Ba za mu jure mu hakan ba.
Fulani, don Allah kan ranki ya ɓaci. Sulhu muka zo.
Sulhu ma ba alkhairi ne ya kawo ku ba. Ba ku zo shi dan Allah ba. Sai da kuka ji cewa Sumayya tana ɗauke da cikin Abba sannan kuka zo.
Haƙƙo, wannan gaskiya ne.
Ina Sumayya take? Ina son magana da ita.
Sai dai ki yi haƙuri, ba za ku samu ganin ta ba.
Ki wa girman Allah ki taso mu tafi.
Fulani, yi haƙuri ki zauna.
Ba zan zauna ba, ki tashi mu tafi.
Yi haƙuri.
Ta tafi, ta biyo ni.
Idan har Sumayya tana son mijinta har yanzu, kuma kika hana ta komawa, wallahi kin cutar da ita. Domin yanzu ne ya kamata su zauna a inuwa ɗaya da Allah ya ƙaddara rabo tsakaninsu.
Inuwa?
Ƙwarai.
Inuwa fa kika ce, wace inuwar? Ai tun da Sumayya ta riga ta sa ƙafa ta bar gidan nan, to ku a rana take. A rana take, ba wata inuwa.
Maimuna, don Allah ya isa maganganun nan, tashi ki shiga ciki. Maimuna, shiga cikin gida. Ranki daɗe.
Ina jin ka.
Muna mai baki haƙuri da kalamun da kika ji daga gunmu. Sannan idan kin koma a gaida mai martaba. Ina ba da saƙon Allah ya huci zuciyar shi, amma a ba shi haƙuri. Sumayya ba za ta koma wannan gidan ba. Mun haƙura.
Wai su masu mulkin nan gani suke komai suke so su samu a ara suke so su same shi? Sun ɗauki talakawa kamar mutanen banza?
Kuma fa sun mance cewa da mu da su duka Allah ɗaya shi ya halicce mu. Kawai fifiko suka fi mu, amma ya kamata a ce su kalle mu da daraja.
Wannan wane irin rayuwa ce haka?
Wallahi Umma, tun ɗazun gabana faɗuwa yake yi.
Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru.
Ba abin da zai faru. Kin ji ko?
Pogba does get it back. Rashford
Aisha, ko kin yi amfani da system ɗin nan na ne? Ɗazu aka sa datan nan amma a ce har ta ƙare? Sammani, wace irin data ce ne ka samun? Ɗazu a ce an samun data har ta ƙare?
Sweetheart, me ya faru naga kana ihu haka?
Wallahi kin ga data ce aka samun ita ɗazu, wai har ta ƙare?
Wani irin data ne wannan?
Ga ta nan wai shashatau data.
Haba sweetheart, ga Cash Pay data, ina amfani da data ₦200 kacal kuma 1 gig. Ba ma wannan ba. Ina siyan data na SME akan ₦520 kacal kuma sai ya kwana 30 tukunna yake karewa.
Da gaske?
Kwarai da gaske.
Alhamdulillah.
A Cash Pay app za ka iya siyan data, airtime da kuma exam pins.
Ahaba.
Ka gayyaci mutum 20 domin samun gagarumin kyauta daga Cashpay.
Bari in tura abokaina referral code domin su buɗe na samu wannan garaɓasar.
Yi maza ka sauke Cashpay app daga Play Store. Idan kuma iPhone ce gare ka, rubuta Cashpay Web a Google ko Chrome domin ka samu naka.
Sanda zuwa. Wai saboda Allah yau ma haka ka shigo mana gidan nan babu tsaraba?
Ni kawai na zo muku da tsaraba yau. Na zo mana da jikan silati.
Ai ko Daddy, yanzu ka kawo kawai in je in dafo mana yanzu nan ko Mommy?
Sarakan shan shayi, ai sai a je a dafo.
Kin ga ni kuma sai ki taho min da green tea domin ina da buƙatar hutu. Jaka ɗaya da ganyen shayin jikan silati daidai take da jaka 2.5 ta sauran ganyayen shayi.
Ganyen shayin jikan sulati riba ce gare mu masu shayi. Ka zuba kaɗan a cikin tukunya, kai ni kana ƙara ruwa.
Jikan silati.
Ga ƙanshi ga kuma daɗi.
Jikan Silati.
Da shi mama take haɗa min shayi in zan tafi makaranta.
Ka sha ka ji ka wasai.
Jikan Sulati, abokin aiki.
Nemi ganyen shayin jikan sile domin more ninki 2.5 da wartsakewa da kuma gamsarwar da ganyen shayi ke bayarwa. Ana samun shi a kantuna da shaguna a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe makan adireshinmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Na sha na warke shekaru 10 ban samu haihuwa ba. Yanzu Allah ya bani haihuwa daga maganin Kashful Alil. Masu ɗauke da cutar ƙanjamau da sauran cututtuka sun tabbatar da warkewa a wannan cibiyar. Cibiyar ƙwararru ta maganin gargajiya daga tushe su ne Kashful Alil, hikima, kimiyya daga sirrin magani daga tushen addini. Kana fama da matsalar sanyi ko raunin mazakuta, ga mafita ta musamman. Rashin haihuwa na maza ko mata yakan samo asali ne daga cututtuka ɓoyayyu, matsalolin jinnu, sihiri ko sammu na iya lalata rayuwa da kuma aure. Sannan ga wani albishir, Coolfix, maganin sanyi mai sauƙin farashi. Ana samun sa a Kano a kasuwar Kurmi wajen Mai Jimina ko a Maiduguri Monday Market wajen Allah Jibira. Muna da ingantattun magunguna na cutar siga da sikila. Mun bambanta da kowa, gogaggu, ƙwararru, masana ne ke haɗa magani. Mun tanadi maganin illolin masturbation. Dukkan magungunanmu daga littattafan addini da sirrin gargajiya na ƙarni-ƙarni, tsantsar ganye ne, babu illa, babu sinadarai masu cutarwa. Dubban maza da mata sun gwada, sun warke, sun dawo da walwala. Magungunanmu na zuwa kai tsaye zuwa ko'ina cikin Najeriya har zuwa ƙasashen waje. Ka tuntuɓe mu yanzu don magani mai tabbaci da inganci. Kashful Alil, haɗin hikimar addini, cibiyar ƙwararru ta maganin gargajiya da ilimin gargajiya domin warkarwa cikin tsafta da aminci. Daga tushe su ne Kashful Alil.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa.
Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Hello, and dala ku kawo mun coffee office. Yes, coffee.
Morning, sir.
Good morning.
Ga coffee ɗinka.
Thank you. Wannan menene haka ba taste abu gaba ɗaya kamar an wanke kai kika kawo? Daga yau in za ki haɗa mun coffee, in dai ba sare coffee ba, kada ki ƙara haɗa mun. Kin ji ba?
Yes.
Alright. Ki sauri da Allah ki kawo mun.
Sir, ga coffee ɗinka.
Yawwa, thank you. Wow. Na gode, mama na.
You're welcome.
God bless you. Ah. Sari Coffee 3 in 1 Instant Coffee Mix duniya ne. Gwada shi domin ka ji ingancin shi.
Oga ya yi gaskiya. Sari Coffee 3 in 1 Instant Mix yana da daɗi.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya au Ipcon Oil ya samu nagartacce abun dogaro.
Ipcon Oil.
Ban ci nanin ba, wallahi nanin ba ci ni ba.
Ka yi haƙuri, nan da awa 24 idan kuɗinka bai dawo ba sai ka dawo.
Eh, ai ta cike ciken takardu ba, ƙarya ne wallahi.
Yi masa amfani da wannan.
Sun shigo. Malam, wane banki ne wannan?
Imar Microfinance kenan.
Tarkashi, aiki ga mai kare ka. La ilaha illallah.
Buɗe asusun ajiya da bankin Imar Microfinance a yau domin cin gajiyar tsare-tsaren zamani da muka zo muku da su. Za ku iya tura kuɗi da babban waya ko ƙaramar waya. Muna kuma ba da katin ATM ga kwastomominmu. Muna harka da manyan kamfanoni. Imar Microfinance muna ba da bashi ga matsakaita da ƙananan 'yan kasuwa da harkokin noma. Muna ba da bashi ga ma'aikata da sauran jama'a domin sayan ababen hawa ko sayan sola a gidajenku ko wuraren sana'o'inku. Muna e-collection solution domin biyan kuɗaɗe ga manya-manyan makarantu, hukumomin amsar haraji, asibitoci da dai sauran hukumomi. Muna maraba da masu son buɗe harkar POS da bankinmu, deposit, withdrawals ko transfer ta manya-manyan kuɗaɗe. Imar Microfinance Bank shine amsa. Ku shiga ofishinmu a yau ko ku kira waɗannan lambobi a tsawon awa 24. Imar Microfinance Bank.
Ba ni in baka shine tanka.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
Ah, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Kwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji ba da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk kwastoman da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Ko in tsayar da su ki bi su ne?
Har abada, Umma.
Idan kuma kina ganin hakan da na yi take hakki ne, za ki iya tafiya gidan mijinki, ba zan hana ki ba.
Insha Allahu zamana ya ƙare da shi, Umma. Ina son Abba amma ba zan taɓa iya zaman aure da shi ba.
Sumayya, ba na so ne ki koma inda za ki je ba za a taɓa ganin mutuncinki da kimarki ba. Ba na so ki zauna inda za a ringa wulaƙanta ki, ana nuna miki ke ba kowa ba ce. Wannan hukuncin da na yanke shi ne daidai. Domin ina yi miki fatan Ubangiji Allah ya sa ki rayuwar da tafi wannan daɗi da kwanciyar hankali a nan gaba. Ina fatan kin fahimce ni.
Umma, na fahimce ki, na gode.
Abba, me fatan ta sauka lafiya kawai, mu karɓi ɗanmu. Amma daga yanzu kar ku sake zuwa bikonta, saboda ba girmanmu ba ne. Ka je ka nemi alfarma a watsa ma ƙasa a ido kuma ka sake komawa. Duk girma da darajar abu dole mu haƙura da shi. Allah shi kaɗai shi ne za mu roƙa, mu roƙa, mu roƙa, mu ƙasƙantar da muryarmu, mu nemi abu a wajen shi. Amma mutum ba a halicci wanda zan je ya ce min a'a sannan na sake komawa ba.
Allah ya huci zuciyarka, mai martaba.
Dole ne rai ya ɓaci, amma Allah ya taimaki mai martaba, a yi haƙuri.
Wato an san an yi abubuwa da yawa a baya wanda ana iya cewa kuskure ne ko kuma ƙaddara ce ta haifar. To amma ai ya wuce, kuma an gaya mata ta zaɓi inda take so ta zauna.
Yaran nan duk sun shiga taitayinsu. Kilishi ce kaɗai ba mu san wani hali take ciki ba. Abba, ka rabu da ita kawai. Da zarar ta haihu, karɓi ɗanmu mu ci gaba da renon kayanmu.
Shi kenan, kawai abin da za a yi kenan.
Allah ya sauke ta lafiya.
Amin ya Allah.
Amin.
Well, komi lafiya ƙalau. We are expecting a baby next week, insha Allah.
Thank you so much, doctor.
Allah ya kawo shi lafiya.
Gaskiya dole mu yaba miki domin kin yi ƙoƙari sosai wurin kula da Sumayya. Bata taɓa missing date ɗinta na antenatal ba, kuma tana shan magungunan ta yadda ya kamata. Shi yasa cikin kullum ƙara lafiya yake a koda yaushe.
Wallahi ku doctor, cikin nan lafiya yake da shi, saboda yaron nan in ya fara turo min, in kika ji yadda yake mutsu mutsu, sai ka ce wanda zai fito duniya yau.
Ya ɗan yi haƙuri, ya kusa fitowa bainin jama'a ya samu hanyar tsalle-tsallensa da wasansa.
Allah sarki. Shi yanzu ya ɗauka wannan cikin shine kaɗai duniyarsa. Sai ya fito duniya tukun zai zo ya tara ashe akwai wata duniya bayan wannan?
Ƙwarai da gaske. Yawwa, gashi. Na farkon ki fara da shi. Sannan kuma sauran da suke ciki waɗanda ke sha ne a koda yaushe. To Hajiya, idan akwai matsala a yi gaggawan dawo da ita asibiti, saboda a kowane lokaci naƙuda zai iya samunta. A dawo da ita asibiti ko da daddare ne ko a wani lokaci, don Allah.
Sannu Sumayya.
Yau sani baba.
Allah ya sauke ki lafiya.
Amin ya Allah baba.
Amin.
Har yanzu dai Abba Galadima bai daina kiran ki ba ko?
Wallahi na kira nan. Wani lokaci in ɗauka, wani lokaci kuma ba na ɗauka. Amma har yanzu kullum sai ya turo min da message.
Allah sarki. Abba Galadima yana son ki Sumayya. Ya kasa haƙura da ke har yanzu. Wallahi wani lokacin in na ga zirga-zirgar shi a gidan nan har tausayi yake bani.
Baban Sumayya, da ka bar magana nan ta Abba dan Allah. Abba yanzu ba ta Sumayya yake yi ba, iya can tare da 'yan uwansa. Saboda 'yan uwansa sun riga sun san babu sauran komai tsakaninsu da ita. Komai ya ƙare shi kenan. Ban magana.
Mu ban ma Allah ikonsa dai kawai, Maimuna.
Thank you, Haruna.
Ranka yaɗe, tabbas ya kamata a duba shawarar nan domin this is our only chance idan har kana son Sumayya. Tana haihuwa fa ka san iddarta ya ƙare, sannan baka da sauran iko a kanta.
Mustapha, ina son Sumayya.
Sama a kullum ƙaruwa yake, balle yanzu da take ɗauke da ɗana a cikinta.
In ka yi kawai a yi mai yiwuwa, tunda shari'a ta baka daman dawowa da ita, kawai a yi hakan, kaga dole a yi ta dawo ko?
Gaskiya ne. Ni ma ina goyon bayan ai hakan saboda an bi duk tunda an bi duk hanyar da za a bi abin ya ci tura.
Ko har yanzu ba ku fahimce ni ba, har yanzu. A rayuwa ba a yi wa mutum dole. Duk sanda nake wa Sumayya, ba zan iya maida ta gidana ba da ƙarfi. Ba zan iya amfani da shari'a ba in mata dole. A ganina idan na yi haka kamar na zalunce ta ne. Dole sai ta amince, ai ni na sake ta. Kaga to haka kuma sai in mata da ƙarfi, in mata da dole sai ta dawo ba da sarranta ba. Kuma kun san cewa idan bata dawo ba kamar ta aikata babban laifi ne a wajen Allah. Gaskiya ba zan iya ba. Ba na so na jawo Sumayya fishin Allah. Ai ba laifinta ba ne sakin.
But ina ganin idan aka yi hakan za mu sake bayan more time. In ta dawo ɗin, ranka yaɗe, kaga tana ƙarƙashin ikonka.
Sosai.
Sannan babu wanda ya isa ya sake kula ta. A haka za mu ke bi a hankula a hankula har a shawo kanta. Amma fa da zarar ta haihu ba mu da sauran magana gaskiya.
Gaskiya ne, komai zai iya faruwa.
An yi Mustapha, hakan daidai ne kuwa?
Mu a mu daidai ne, domin wannan ita ce hanya ɗaya da ta rage mana.
Amma ni a tunanina ko bayan ta aihu Sumayya ba za ta yi gaggawar sauraron wani ba. Ai dole akwai lokacin raino. Aƙalla ma shekara 1 ko 2.
Amma ranka ya daɗe.
Bilal, I've heard you all. Zan yi tunani a kai. Kun san ko? I have this hope da bayan Sumayya bayan ta aihu kuma ta ga ɗana za ta tuna ubansa. Kuma hankalinta zai iya karkatowa wajena.
Allah ya sa haka.
Amin. To amma ranka yaɗe, likitoci sun gaya ma ɗan namiji ne ko mace?
Amma sun su za su faɗa, amma ni na ƙi a faɗa min. Ni na fi so sai bayan an aihu mun san me Allah ya ba mu.
To Allah ya sa magaji ne. Allah ya sa magaji ne.
Idan har shi ne mafi alkhairi da rayuwarmu da addininmu, to amin. Gobe ma nake son kai mata ziyara. Karo na farko a cikin watanni 3.
To masha Allah, Allah ya sa idan mun je mu tafi da ita.
Sumayya, na zo na roƙi wata alfarma ne.
Alfarma kuma?
Sumayya, zan so ke aihuwa ƙasa mai tsarki. Zan iya neman mana visa yau sannan mu yi hayar jirgi ƙarama private haka. Sai daga ni sai ke, Umma da Abba duk sai mu yi tafiyan tare. Idan ma ba ki son a yi tafiyan da ni ba komai, it's fine. Zan yi arrangin muku sai ku kuje ba ni. Amma zan so in ga yaro na a ranar da aka haife shi.
To ai nurse ɗin da take duba ni ta ce mu at any time zan iya haihuwa. Kaga kafin a gama wa'innan arrangement ɗin a ce har za mu tafi wata ƙasa, idan kuma naƙuda ta kama ni kafin mu isa inda za mu je fa.
Wani asibiti ne?
Wani private hospital ne na.
Amma kin tabbata ta ƙware kuma ba za ki buƙaci canjin asibiti?
No, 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 tana da kyau sosai. Ta ƙware.
Ismail, please. Ya kamata ki yi tunani. Ba lokacin da ya fi dacewa a ce muna zaune tare kamar a yanzu. Ki yi haƙuri mu koma gida, mu karɓi ɗanmu tare, mu raine shi tare. Duk ɗan da ya taso ya ga uwa da ubansu tare ya fi samun natsuwa da gata.
Hatta fahimtarsa ya fita daban da wanda iyayensa suke a rabe. Please, Sumayya.
Ba wai ba na son na koma ba ne, amma ka san cewa iyayena ba za su taɓa amincewa ba saboda abubuwan da suka faru. Yanzu idan na koma, abin da zai faru sai ya fi na da. Kuma komai zai iya faruwa da ummana idan na koma gidanka. Amma don Allah kar ka ga laifinta, na san za ka fahimta.
Shikenan. Daga lokacin da kika ji alamun aihuwan, don Allah ki kira ni a waya sai in zo. Na tura kuɗi cikin account ɗinki na siyayya. Gobe ma idan Allah ya kai mu za a ƙaro wasu kayayyakin. Sannan bayan aihuwan ma za a kawo wasu kayayyakin depending on me aka samu.
Ai mun je ma an gwada an ga.
A karki faɗa mini. Ni a tsarina na fi so sai bayan an aihu in san me aka samu.
Shikenan.
To bari mu ce ki gaida Umma, ki ce na gode.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, Kwanar Madugu,
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ka ji Turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja, su ne lamba ɗaya.
Mai NCE da diploma har mai digiri da 'yan kasuwa.
Ka ji Turanci kamar a London.
Har 'yan fa sakandire kwai ajin har ma da ma'aikata da kowa.
Makarantar MM Haruna.
Duk wani mai sanya koyi Turanci ko gyaran su sai kai zuwa.
Fannin ilimi sun yi fice.
Kai har ma yau ta online suke koyarwa, ku yi sani 'yan uwa.
Baja su ne lamba ɗaya.
Dan wanda suke ƙasashen waje duka faɗin duniya 'yan uwa.
Makarantar MM Haruna.
Makarantar ga kula, akwai tsafta har da tsaro baki ɗaya.
Ka ji Turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja, su ne lamba ɗaya.
Subscription ya ƙare? Amina? Amina? Tun ɗazu ina kiran ki kin tsaya kin sa abu a kunnen ki, ba kya ji ba kya komai. Ya aka yi wannan subscription ɗin ya kusa ƙarewa ba ki gaya min ba? Maza kira mun Awal. Maza mana!
Har sai mun jira Awal? Ai kafin Awal ya zo an riga da an gama wasa. Kaka honi shakuruminka. Tun da na samu application ɗin Kaka Global Data na huta da takaicin siyan kati, data, subscription da kuma sauransu. Don haka jira ka gani.
Alhamdulillah. Lallai riƙe wayar taki yayi rana yana da muhimmanci. Ki ci gaba. Domin samun data, katin waya, biyan kuɗin lantarki, kai har da ma API documentation, sai ku garzaya.
Kaka Global Data, sauƙi, sauri, cikin aminci.
Ku sauke manhajar Kaka Global a Play Store ko kuma App Store. Sauƙi, sauri, cikin aminci.
Faɗa musu irin ice cream ɗin da kake so sai su baka.
A bani vanilla flavor kawai.
Ai Season 4 Bakery makular komai ce.
Ashe da kai da Hajiya kuma kuna nan.
Tun da ka nuna mana Season 4 Bakery ba mu taɓa fashi.
Ai ba ku kaɗai ba Alhaji, mu ma nan shi ya saita mu.
Ƙwarai kuwa, muka kuma samu wurin ƙurewa daɗi lamba.
A Season 4 Bakery, kowace rana ta farin ciki ce.
Muna gabatar muku da sabon Season 4 Bakery da aka buɗe a number 5 SMC Quarters kan titin College Road, Anguwar Dosa, Kaduna. Shiga Season 4 Bakery domin sayan kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Ko kuma ka zaɓi biredin Season 4 Family da dai sauran nau'in biredin mu. Muna da abincin zamani da kuma na gargajiya, ga kuma BIP domin cin abinci cikin natsuwa da iyali ko kuma ƙwarya-ƙwaryar taro. Tuntuɓe mu a adireshinmu da ke Kano ko Kaduna ko kuma lambobin wayoyinmu. Season 4 Bakery. Namu ba irin nasu ba ne.
Haɗin kai da kuma nishaɗi wani muhimmin abu ne a cikin al'ummarmu. Yana ba mu damar raba ra'ayoyi, nishaɗi da kuma sada zumunta. Domin gudun ɓacin rai, asarar kuɗi ko kuma katsewar intanet lokaci guda, kana da mafita guda ɗaya tak. Bilal Sada Soft, madogara da babu irinta. Latsa *347*15# domin ci gaba da morewa da intanet mafi sauri akan kowane network. Zama cikin haɗin kai mai ƙarfi, kallo, hira da aiki cikin sauri da inganci. Bilal Sada Soft ne ke kawo maka sabuwar ƙwarewa. Kasance da Bilal Sada Soft domin farin ciki mara yankewa tare da iyalanka da kuma abokan hulɗarka.
Daddy, zan fita, baka samun kuɗin nan ba dai. Daddy, magana nake fa.
Dan Allah, kai kan wani irin bagidaje ne.
Daddy, kai haƙuri dan Allah, me faru ne? Ban saba ganin ka a cikin wannan yanayin ba.
Tun da Shalele ta bar ƙasan nan har yanzu ban yi waya da ita ba. Na kira ta ta video call, na mata magana ta WhatsApp, amma na kasa samun ta har yanzu.
Daddy kenan.
In dai wannan ne, yanzu muka gama waya da Shalele fa.
Ta yaya? Yaushe?
Daddy, a yanzu sauƙi ya zo, akwai Smile Boys, Alpha, Ratel da kuma Kirani. Dama wannan an tanade su ne musamman domin kira tsakanin ƙasa da ƙasa, Daddy.
To duk wannan abubuwan da ka lissafo, a ina za a same su?
Ai Daddy, Hub Data Plug ya gama komai a ciki, zaka samu dukkan wannan abubuwan. A Play Store za a iya saukewa ko kuma App Store.
To ga wayata, sauke mun Hub Data Plug ɗin.
Bayan duk wannan, za ku iya samun data mai inganci a Hub Data Plug.
Za ku iya siyan katin wutar lantarki a Hub Data Plug.
Za ku iya siyan katin jarrabawa kamar WAEC ko NECO. Ku je Play Store ko kuma App Store ku sauke manhajar Hub Data Plug.
Hub Data Plug, ku zo, ni ma na zo.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
The great Nigerian student! I want to hear! I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk! I want to talk! Talk!
Hooray!
Salfa mana.
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana.
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap, ba mu da na biyu.
Salamu alaikum, wai kuma kun zo kenan.
Alaikum salam.
Sannan ku ne.
Yawwa. Barka dai.
Yawwa.
Kayayyakin nan fa ina za ka yi su?
No, wannan kayan dan little gift ne kawai na dan kawa masu haihuwa.
A matsayinka na waye?
A matsayin nawa kuma? A matsayin nawa kake tambaya? Wace tambaya cewa zaka ce ma a matsayin nawa? A matsayina na wanda yake ba da taimako mana. Eh? Ko akwai wanda ya sai zan taimaka ne? Akwai? Kuma a matsayin na wanda ya san iyayen yarinyar nan, iyayen mai haihuwa. Menene a ciki?
No, baka da wannan dama. Saboda baka da alaka da mai aihuwar ko da ɗan da za ta haifa. Kuma ni ne uban yaron nan. Kuma ban yadda kowa ya dinga kawo mai komai ba. Me wannan? Me kake nufi ne? Anan kana ganin kamar ana buƙatar wani abu ne a wajenka? Eh? Me yasa zaka siyayya ka kawo Sumayya akan me? Ko baka san cewa Sumayya har yanzu tana ƙarƙashin iko na ba ne? Babu ruwanka da ɗan da za ta haifa. Wai me kake nufi?
Ba na nufin komai. Kuma za ka ce kuma ni yanzu in fi sabilillah akwai wanda ya iya isa yana ni in kyauta ne? Babu wanda ya isa yana ni in yi kyauta ko kuma in yi kyauta ga mutane mabukata. Ba wani abu ba ne.
Ranka daɗe, bai kamata ka tsaya kana jayayya da shi ba.
Yes.
Saboda wannan abin da yi kana da damar maka shi a kotu, kuma jayayya da shi ba girman ka ba ne.
Wai na kama a bige suke ba. To ai duk inda za a je sai a je, sai a nuna min aya ko hadisi ko kuma a constitution da zai hana wai in yi taimako ko kuma in taimaka wa mutum mabukaci ko kuma in taimaka wanda raina yake so. Kai ni fa ba jahili ba ne yanzu. Ba na nufin komai wallahi tallahi wani abin ne sai alkhairi a cikin raina.
Idan ma babu komai a ranka a yanzu.
Kai, mu shiga da kayan nan ciki, mu je.
Ba damuwa ai tunda ya fahimce ki.
Sumayya. Afwan Umma.
A'a, ba komai, idan ba ku gama tattaunawa ba ne, bismillah. Dan dama ce mun ta aikun tafi.
A, ki dakata Umma. Ke ma ya kamata kina wajen nan. Haba Sumayya. Ashe akwai wanda yake zuwa wajenki? Kuma yake kawo miki kyaututtuka? Ai kamata ya ki sanar da ni. Saboda ai har yanzu ina da matsayi a wajenki.
Ni ba ban san me kake faɗi ba fa. Ba ban san me yake magana a kai ba. Ni wani ke zuwa wajena? Ban sani ba.
To ni ma dai ban san wani wanda yake zuwa gurin Sumayya ba. Amma kai a ina ka gani ko ka ji?
Kuma gashi na gani da idanuna.
Aliyu, zo mu je. Don Allah ka yi haƙuri mu shiga ciki a yi maganar nan. Amma ka ce ma yaranka kayan nan su basu a waje, kar su shigo da su.
Kai, kai, kuna ji? Allah ku ɗan dakata, kada ku shigo da kayan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai me ke faruwa ne? Menene yake faruwa ne? Na fito masallaci yanzu na tarar da yaran su gaba ɗaya sun haɗu suna musayar yawo. To sai ake maganan waye ya kawo kaya, waye ya kawo kaya. Ban fahimta ba da aka ce min shi ranka yadda yana cikin, na ce Aliyun ya zo don in fahimci menene.
Umma dama waɗansu 'yan kayayyaki ne na ce ya kamata a kawo su mai su. Shi kuma yana ganin kamar ko abin da ne ba daidai ba ne.
Abba ba komai. Kun fi ni sanin daidai. Idan wannan abin da aka yi ba matsala a wajen ku shikenan. Allah ya sauke ta lafiya.
Please, ni fa ba.
Aliyu, da Allah a bar kayan nan, mun gode. A gaya musu kar su shigo da su.
Shikenan Umma, ba damuwa. Amma ina so ya sani cewa ba wai ina zuwa gurin Sumayya ba ne da wata manufa a cikin raina. Kuma ya kamata a ce ya sani ba wai ina zuwa ba ne. Yau ɗin ma dai kawai Allah ya za mu haɗu ne.
Ai ko yau ka fara zuwa, baka da hujjar zuwa wajenta.
Na ji. Kai haƙuri.
Sumayya, ki tunani, ki tuna zaman da muka yi da ke. Kin fi kowa sanin ba laifina ba ne akan duk abin da ya faru. Ina son ki Sumayya. Tunda har zaki zama uwa ga ɗana ko ƴata, na faɗa miki ba wanda ya fi ni dacewa ya ci gaba da rayuwa da ke. Umma, Umma, idan na yi kuskure a wajen sakin Sumayya, dan Allah ina roƙon ki ki yafe min. Amma ita ce shaida na. Ba iya gwargwadon iyawata da ban yi ba wajen in tabbatar da cewa an wanke ta daga cikin halin da take ciki. Umma, na yi faɗa da 'yan uwana, na ƙaurace ma wasu ma har abada. Ba inda ban shiga ba na tabbatar da cewa ta tsira Umma. Baba. Baba, a duba alkhairi na dan Allah. Kar a hukunta ni saboda kuskure guda ɗaya da na yi tak baba.
Na yi kuka a zuciyata wa za ya ji ni.
Shikenan, zan tafi. Na gode. Sai wani lokaci.
Wa za ya bi ni. Na tsumayi, na ta dako ko za a ganni.
Sumayya. Ki tuna roƙon da na miki.
Zuciyata Allah kaɗai ya san
Dan Allah ki kira ni.
Labari na wai yaushe za ya kare ban shaida ranar ba. Labari na wai yaushe za ya kare ban ga alama ba.
Wai ka ji babara, wai mu fito da kayan wani.
A to ba ga san fito da su ba.
Ai yau ba inda zan je wallahi, tunda na ga ba wani soja da suka zo da shi ko wani ɗan sanda ko wani kwalawa. Allah.
To ai kai matsoraci ne, kai a jawo ne. Ai ni ko da bataliyar sojoji suka zo da tamofol, idan ka gana matsa a gurin sai dai yin a ɗaugawa ta.
Kai, ka san me na gani wancan karan kuwa?
Haba Alhaji. Kai tsaya ka ji, gudu sai kare sai doki wallahi.
Ka bar da Allah ɗaya ka bar maganar bataliya, ni na san irin zugar da suka ja wancan karan.
Sai mahaukacin da ba shi da gata.
Labaran da za ya kare wanga alama ba.
To ai ni ko a daɗin ne, in ina nan a daɗin ba inda ba zan matsa.
Haka ne.
Shi shugaba ya sani ai.
Haka ne.
Haba Alhaji, ai mu ba mu san gudu ba.
Iya bakin ka ne.
Ban gane iya bakina ba.
Kai,
Shugaba ne.
Ga su can sun yi Ko mu bi su ne?
Sun yi nan. Ina?
Eh?
Kamar ya ina.
Kawai bi su sa mana kayan mota.
Yawwa, ka ji magana.
Inuwa nake biɗa, zahiri ina shan wuya.
Ranka ya daɗe, kana da damar da za ka ɗauki duk matakin da kake so. Idan matakin shari'a kake so ka ɗauka, kana da hujja da kuma sai da za ka maka shi a kotu. Idan kuma isa kake so ka nuna, kana da mulki da za ka iya sa a yi masa duk abin da kake so ba tare da wani ya sani ba.
Haruna ke. Haruna, kar ka manta fa, wannan mutumin shi ne ke gabatar da ɗaya daga cikin manyan shirye-shiryen da ake yi.
And so what? Sai me? Idan ranka ya daɗe yana so, za mu iya dakatar da shirin a cikin minti 1 kuma ba abin da zai faru.
Kai, Haruna.
Ranka ya daɗe.
Mustapha. Za ku iya yin shiru har mu koma gida? Sami ni sautin Alkur'ani. Ba na so na sake jin muryar wani. Har sai mun isa gida.
Idan har baki cire Abba a ranki ba, wallahi ba za ki taɓa daina kuka ba, Sumayya. Duk da na san irin son da yake nuna miki, sannan ga rabo a tsakaninku, ga ƙoƙarin da yake yi wajen ganin ya kare ki, amma ba zai iya ba. Ko yanzu kika koma gidansa, komai zai iya faruwa. Sannan ga kilishi da mugun nufinta. Ga matar sarki, ga gimbiya Khadija sun fa koma da ɓacin rai daga nan lokacin da suka zo bikonki. Sannan ga ƙannansa duk a cikinsu Jamila ce kaɗai kika ce ta kirki. Kin ga kenan idan aka zauna aka yi lissafi ga baki ɗaya, amsar guda ɗaya ce, zamanki da Abba babu alkhairi.
Umma, wallahi na sani. Na san ta inda zai ɗauke ni ya kai ni. Wallahi na san Umma sai sun biyo ni. Na san ba za su taɓa bari mu zauna da shi ba.
Sumayya, akwai shirin da nake yi a kanki, kuma na tabbata za ki ji daɗin hakan. Za ki so, amma ina so in yi magana da mahaifinki tukunna.
Umma, me wannan?
Za ki sani.
Ai tun da abin da ya faru, Umma na ko magana ba ta yi, ni ma saboda na nuna rashin damuwa, shi yasa ta koro ni nan.
Ai ni ta min daidai. Ki zaman ki a nan. Ba za ki koma ba daga nan sai gidan miji.
Kai, miji fa ke daɗe, ni kan ba na so.
Amin wa alaikum salam.
La, Uncle Galadima, san da zuwa.
To fa.
Shiga da shi.
Abba ne yau a gidan nan. Abba.
Sanin ranke daɗe.
Sai yau gaba ɗaya kaya ya kowa baka zuwa gurin kowa.
Ranke daɗe, wallahi ina cikin damuwa.
Ba sai ka faɗa min ba, Abba. Kalli duk inda ka lalace ka rami. Gaba ɗaya ka bar fuskar ta cika da gashi. Dama yaya fuskar taka take? Balle baka aske ta ba.
Sumayya aihuwa yau ko gobe.
Allah ya sauke ta lafiya, Abba. To.
Yanzu shikenan ranke daɗe. Idan ta aihu kullum ni ne a tafiyar awa 3:30. Sai na je tattakin ganin ɗana.
Ni ina ji a jikina. Idan Sumayya ta aihu, iyayenta za su neme ka, Abba. Shi yasa ban damu ba. Insha Allah. Insha Allah. Abba, ita haihuwa tana da wani abu. Da zarar ta haihu, iyayen za su so a ce ɗan yana gidan ubansa. To shi yasa ka gani ban damu ba.
Ranke daɗe, kar fa ki sa hankali na ya kwanta abin ya zo ba haka ba.
Ka haɗa da addu'a. Kuma sannan idan Allah ya sauke ta lafiya, ka yawaita zuwa gidan akai-akai. Ka dinga kuma yi mata kyaututtuka da zantuttuka na soyayya da kalamai masu daɗi. Amma Ba don ka damu da yarinyar nan ba Abba, da na ce ka haƙura da ita. Saboda abin da uwarta ta mana bata kyauta ba. Ga kuma haihuwa tsakani.
Maimuna, abin nan dan Allah ku lallabo ta a hankali. Yawwa Maimuna. Ku bi ta a hankali, ku bi ta a hankali. Sannu.
Sannu Sumayya. Summa sabila yassara.
Maimuna, ku riƙa karanta mata rabbi shrah li sadri wa yassir li da dukkan kula'uzai.
Summa sabila yassara. Sannu Anti Sumayya. Sannu Sumayya.
Eh, Talatuwa, riƙa tofa mata ayatul kursi.
Na'am. Yawa. Summa sabila yassara. Sannu. Allah ya raba lafiya. Sumayya. Summa sabila yassara. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Inna lillahi. Ya haƙuri. Sannu. Sannu. Summa sabila yassara. Sannu. Sannu.
Sannu.
Binta lai sauri ki buɗe ƙofa. Summa sabila yassara. Sannu.
Ku so da ita. Ku taho da ita, ku taho da ita. Shiga, shiga, san. A a a, Hajiya ku dakata, ku dakata. Haba Hajiya. Ku koma can reception ku zauna ku jira. Ku je can ku jira, Hajiya. Ku je reception ku tsaya ku jira.
Likita, ya na ga kin fito?
Alhamdulillah na fito. Ubangiji Allah ya sauƙi Sumayya lafiya, ta samu santalelan ɗa namiji.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah kai ne abin godiya.
Alhamdulillah.
Kun ke in ban da wauta, Ubangiji ya mana irin wannan kyauta kuma ki riƙe hanci zaki buɗa. Hamdala ake idan irin wannan ya faru.
Ƙyale ni mai gida, idan ban yi buɗe farin ciki ba me zan yi? Sumayya ta sauka lafiya.
Likita, yanzu za mu iya zuwa mu ganta?
A'a, ba za ku ganta yanzu ba sai an wanke ta, an wanke yaron, duk suna cikin ƙoshin lafiya sai ku shigo ku ganta.
Alhamdulillah, sannu da aiki, sannu.
Likita, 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 mun gode, Allah ya saka da alheri.
A'a, masha Allah, Sumayya da ɗa. Allah mun gode maka Allah.
Allahu akbar. Haka Allah ke ikonsa. Duk wannan gwagwarmayar da aka yi ta sha ne, rabon mu haɗa jini ne da zuri'ar sarkin gabas. Allah na gode maka.
Allah kenan.
Ku jira a mai jaririn wanka ku shiga, ni bari in je in yi sujudu shukr.
To, alhamdulillah.
Eh.
Sumayya. Ya Allah na gode maka. Ya Allah na gode maka. Ya Allah na gode maka. Ya Allah na gode da wannan ni'imar da ka bani. Allah ya raya wannan yaron. Allah ya masa albarka.
Abba, wai da gaske ta haihu?
Na'am, Allah ya sarki. Eh, namiji aka samu.
Alhamdulillah, namiji. Kai, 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 mu gani?
Ok, ga hotonsa da.
Alhamdulillah. Tabbas. Ai kamar sarki ce wannan sak. Allahu Akbar. Allah ya raya mana shi.
Amin, amin. Amin.
Ina taya mu murnar samun ƙaruwa. Ubangiji Allah ya raya shi kan sunna. Allah kuma ya mishi albarka.
Amin ranke. Amin ranke dai.
Insha Allah.
Abba, wato farin cikin da ke cikin zuciyata ba zai misaltu ba.
Na sani. Na sani mai martaba, na san farin cikin da kake ciki yanzu har ya fi nawa ma.
Kai. Amma kuma Abba akwai abin da za ka mun.
Ok, menene?
Wato mahaifiyar yaron nan dole mu dawo da ita cikin gidan nan. Ko da za mu yi amfani da ƙarfi da ƙarfe ne kuwa. Na san kuɗi a nan ba zai tasiri ba.
To ko da ni da kaina ne zan je bikonta zan yi. Saboda ni dai ina so ko da yaushe in na wayi gari na ga yaron nan ko na ji kukansa, kai ko idan ina son ɗaukarsa instantly da na ce a kawo min shi, a kawo ba tare da ɓata lokaci ba.
Allah ya taimaki sarki, ba sai ka je ba tukuna. Insha Allah za ta dawo. Za ta dawo da kanta. Yanzu zan yi duk ƙoƙari na in tabbatar da cewa ta dawo da hikima insha Allah.
To da Allah ya haka.
Insha Allah.
Ai mai martaba ba sai ka je ba. Insha Allah Sumai za ta dawo gidan nan.
Insha Allah.
Yanzu yaushe za ka je?
Gobe insha Allah, tunda dare ya yanzu.
To alhamdulillah. Wannan yarinya duk laifin da iyayenta da 'yan uwanta suka yi idan ma akwai, da na yafe musu.
Amma ya jikin naki?
Umma wallahi da sauƙi, sai ka ce ba ni bacci na haihu.
Alhamdulillah, haka nake son ji. Masha Allah. To, gaskiya na so ne miki magana a baya, amma gudun kar in yi laifi ya sa ban yi miki magana ba domin lokacin kina cikin idda. To amma yanzu lokaci yayi da ya kamata in yi.
Ina jin ki Umma.
Shin Sumayya kina son Aliyu? Ina nufin har yanzu kina son Aliyu?
Umma wace irin?
Ina nufin kina son shi har yanzu?
Eh.
Kina nufin irin sosai ɗin nan kike son shi?
Umma ina son shi sosai.
Alhamdulillah. Shikenan. Ina so ki bani goyon baya kuma ki amince da abin da zan yi.
To Umma.
Zan kira Aliyu a daren nan. Idan har yana son zai aure ki ya zauna tare da ke kuma ya shirya, ina son gobe zuwa ɗaura muku aure. Amma idan mahaifinki ya amince.
Umma, yau fa na haihu.
To sai me? Amincewarki kawai nake buƙata.
Islamic medicine tana ta kira don karɓar magani inda an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi wallahi tallahi maganinta da inganshi kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani Da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Kina matuƙar ƙoƙari a duk aikin gidan nan. Ko so nake da dinga ɗan taimaka miki.
Haƙƙin duk wata ƴa mace ne ta kula da tsaftan gidanta, sannan kuma haƙƙinta ne ta dafa abinci in har tana buƙatar aljannanta.
Wannan kyawawan halayen naki yana sa na ƙara ƙaunar ki every day.
In an gano wata za a ga zara, Aisha Humaira ce ta Nura.
Daga yau ka ƙara fita ofis ba tare da kayi breakfast ba, sai na rubuta maka takardar sammaci na kai kamfanin ku.
Kin san koko? Da kin ƙara ɗaga min martaba ta wajen aiki, zan zama to mutum na farko da matarsa ta taɓa shigar da ƙaran wai baya cin abinci.
Kina nufin ki ce min ba a yi abinci a gidan ba? To yaran me suka ci kenan?
Ni fa gaskiya Alhaji na fa gaji da irin wannan abu.
Duk macen da bata kishin mijinta ta rako mata duniya banza ce.
Banda ni a cikin rashin hankalinki.
Mai broda na in ya samu matsala na shiga uku.
Wato Nura ya samu shanyewar jiki daga ƙugunsa zuwa ƙafarsa.
Ba lalle ne ƙara.
Banda abinka Jabir, ai ciwon ba a ƙwaƙwalwa ta yake ba.
Wannan aure da ko shekara ba a yi ba, a ce ya haɗu da wannan ibtila'i, sai ka ce amarya mai fara kafa.
Bana jin komai daga ƙuguna zuwa ƙafafuwana. Ci nake kaman ba jikina.
My brother, ka yi haƙuri. Dukkan mai rai baya wuce ƙaddararsa.
Yanzu ko ba za ku tausaya wa halin da nake ciki ba?
Insha Allahu babu wanda zai bari kai kukan damuwa.
Sabon shirin Aisha Humaira ya haɗu, ya fashanta, ya ƙunshi labari mai tada hankali da takaici.
Kana tunanin zan taɓa gajiya da maka hidima ne ko?
Har abada na san ba za ki taɓa gajiya da ni.
Sai mu roki Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawar kuma ya ba mu sauƙin rayuwa.
To yanzu ta ya za a yi ni in kasance cikin farin ciki in ke kina cikin damuwa?
Ba komai, kawai ina ɗan lissafi.
Alhaji, da Allah ka taimake ni. Alhaji, Alhaji.
Na cusa ƙiyayya a zukatan mutane a kanki.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aisha.
Na.
Burina na neman rushewa. Me yasa Aisha? Me yasa kika zaɓi ki lalata zaman aure? Ki fita ki bani waje ko ni in fitan ba miki ɗakin. Ba na son ganin ki. Ƙaryaciya kawai.
Ba na bukatan ki a nan, dole ne wai?
Ba dole ba ne. Idan na sake dawowa na ce ba suna na Aisha ba.
To kar ki dawo din.
Hotel? Me kai ki hotel?
Na roƙe ki, Aisha. Na roƙe ki, na ce miki ki aje aikin nan. Amma kika yi banza da ni. Saboda kin san haramcin da ke amfana da shi a wajen aikin ya fi ni kima da daraja so dubu. Shi sa ba za ki taɓa iya aje aikin ba ai.
Na yadda ina ciyar da kai da haram, kuma ba zan ije aiki na ba. Idan har ka ji a cikin ranka ina cin amananka, sai ka ɗauki duk matakin da kaga za ka ɗauka.
Me yasa ma nake tunawa da ita? I hate you, Aisha. Na tsane ki, Aisha. Zan iya jurewa ki ciyar da ni da kuɗin da za ki je ki aiki a biya ki. Amma ba zan taɓa iya jurewa ki ciyar da ni da kuɗin haram ba.
Kuma ita ce ma take siyo maka magani.
Ku maida mata da tsiyarta. Ba na son da sake cutuwa da kayan haram.
Ko aiki ko aurenta. Yo sai me dan Aisha ta rabu da Nura?
Macuci, Allah ya isa tsakanina da ke. Ba zan taɓa yafe miki ba. Take ku suka zo kusa da ni. Macijiya mai mugun dafi. Na sake ki.
Aisha Humaira zai fara zuwa muku daga ranar Alhamis 16 ga watan Oktoba da ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ta Abnur Entertainment, sannan da ƙarfe 9 na daren na Alhamis har ila daga Saira Movies TV.
Labarina, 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 labarina,